Assalamu alaikum, sunana Professor Usman Yusuf. A yau Litinin 9 ga watan 8 shekara 2021. Yau zan yi magana kan wani abu mai muhimmanci wanda ke addabar ƙasar nan, musamman ma yankinmu na arewa. Abin da nake magana shi ne ɗauke yaranmu daga makaranta wanda wannan 'yan ta'adda suke yi. Wato abin da tashin hankali. Dalilin da na yi wannan bidiyon don in sake kawo wannan magana, kamar ana mantawa da yaran nan, kamar an fara mantawa da yaran nan. Yau Litinin ɗin nan da muke magana, akwai yaran makarantar nan ta Birnin Yauri 92, yau kwanansu 52 hannun 'yan ta'adda. Akwai yaran nan na Baptist High School a Kaduna, yara 83, yau kwanansu 35 hannun 'yan ta'adda. Akwai ƙananan yaran nan na Islamiyya na Tegina a Niger State, su 125, yau kwanansu 71 a hannun 'yan ta'addan nan a cikin daji. Ba za kuma mu manta yarinyar nan ba, Leah Sharibu daga Dapchi, yau shekaranta 3.5 hannun Boko Haram. Sannan yaran nan, 'yan matan nan na Chibok, yau shekaransu 7.5, su 112. In kai jimilla yaranmu na makaranta da ke a hannun 'yan ta'adda a daji ko Boko Haram, 413. Ya jama'a, waɗannan 'ya'yanmu ne, kuma yanzu maganan nan da muke ana ruwa waje. Ina son jama'a su yi tunani. 'Yan ƙananan yaran nan a cikin daji, ba cikin wani gida suke ba ko wata rumfa, a waje suke, kwance suke a ciyawa. Ruwa da rana da ƙura da ƙudan tsando da maciji da sauro duk suna kan yaran nan. Yara 'yan ƙanana, kwana da kwanaki, wasu wata da watanni. Ruwan da suke sha ruwan gurɓataccen ruwa, su yi zawo, su yi amai, su yi rashin lafiya, ciwon malaria na kama su. Da yawansu suna da ciwo don kwana da kwanaki da waɗannan 'yan ta'adda suka sa suna ta tafiya cikin daji. Sannan mu a cikin gari, mu da za mu iya magana, mun yi shiru. Gobe kiyama Allah zai tambaye mu dukkanmu me muka yi sadda waɗannan 'ya'yanmu aka zo aka sa su cikin daji. An fara wannan gwamnatin, an fara daga Kankara, wannan 'yan ta'adda suka shigo Kankara a kan babura, suka kwashe yara fiye da 300, suka shiga da su daji kamar dabbobi. Bayan kwana 8 aka samu aka fito da su. Sannan suka je kuma Jangebe, makarantar mata a Jangebe a Zamfara, suka kwashe su, yara shekara 10, suka kwashe suka shiga daji. Da yaran nan suka fito, za ka ga yara suna ɗingishi abu kamar mutum mai kuka. Aka fita mu aka fito da su. Sannan sai suka ɓulla kuma Niger Kagara, suka je suka kwashe yara wurin 47. Su ma aka samu aka fito da su. Sannan suka shiga Tegina, Tegina suka kwashe yara, yara ƙanana a makarantar allo, shekara 4, shekara 6. Kuma galibinsu 'yan mata ne, ƙananan yara. Suka kwashe su, su 125. Suka bar 11 wanda ba su iya shiga daji, suka shiga da su cikin daji. Yau kwana 71 'yan ƙananan yaran nan. 'Yan ƙananan yaran nan. Sannan a Kaduna suka shiga Afaka suka kwashe yara, suka shiga Greenfield University suka kwashe yara, suka je Nuhu Bamalli, sannan suka je wannan Baptist. A Kaduna kuma shi ne jihar da aka fara kashe-kashe, aka kashe yara guda biyar a nan University na Greenfield, kamar an kashe An kashe dabba, shiru. Gwamnati bata ce komai ba, gwamnati ta ce ba za ta yi komai ba, gwamnatin Kaduna. Kuma yaran nan da aka fito da su na Greenfield University, iyayen sun fito sun furta, sun ce sai da suka biya kuɗi jimilla 185 na miliyan aka fitar musu da 'ya'ya. To ya jama'a, iyayen da ba su da abin da za su biya su fito da 'ya'yansu suna can cikin daji hannunsu. Don 'ya'yan talakawa ne. Kuma duk wanda aka kama, duk wani cikin daji da aka kama 'ya'yan shi ko aka kama shi ko aka kama iyalin shi, babu gwamnatin da ke ba shi kwabo. Suke sayar da duk kadarorinsu, daga awakinsu, har shanunsu, tumakansu, har gonakinsu, wasu har gidajensu, su je samu su kuɓuto da 'ya'yan nan nasu. Ya jama'a, haka za mu zauna ƙasar nan yanzu? Yaranmu ba su iya zuwa makaranta, matanmu ba su iya kwana a gidajensu a ƙauyuka, manomanmu ba su iya zuwa gona, ba mu iya bin hanyoyinmu. Amma ba tashin hankalin da ya fi a zo ana ɗauke 'ya'ya. Kuma wannan da muke ji ana ɗauke yara a makaranta, waɗanda muke ji kenan don ana faɗi a talabijin. Akwai ɗaruruwa a ƙauyuka, ɗaruruwa a ƙauyuka wanda 'yan ta'addan nan da kuma 'yan Boko Haram suke zuwa su kwashe. Amma ba ka jin labarinsu don 'ya'yan talakawa ne, ba a jin su a labarin. Ya jama'a, wannan ƙasar ce, shekara ta 60 wannan ƙasar ba mu taɓa ganin wannan tashin hankali ba. Shiru ba namu ba ne, don gobe kiyama Allah zai tambaye mu dukanmu me muka yi. Gwamnati abin da take, in an rufe, in sun je sun ɗauki yara, sai a rufe makarantu. Daga watan Disamba na shekarar da ta wuce zuwa Julai wannan, wata 7, cikin wata 7 an kwashe 'ya'yanmu na makaranta 1,109. Kuma an rufe makarantu fiye da 600 a jihohi shida na arewa. An kashe mutane, yara guda takwas. Haka za mu ci gaba a jiha inda ba mu makarantu, yaranmu ba su zuwa makaranta, ba a da kuɗin makarantu, ba a cin jarabawa. Haka za mu ci gaba? Ina za mu ci gaba haka? Yaranmu ba su iya zuwa makaranta, kuma yaran talakawa, 'ya'yan masu kuɗi da gwamnoni sun kwashe sun fita da su waje. Yaranmu ba su iya zuwa makaranta, kuma za mu shiru mu yi ba za a yi magana ba. Dole fa kowa ya fito ya yi magana, daga sarakuna har malamai, har mu dai iyayen nan suna ta kiran mu, sun rasa wurin wanda za su yi. Ba gwamnan da ke jin su. Gwamnoni suna nan Abuja suna siyasa. Suna siyasa. Yaranmu na cikin daji. Ga ruwa, ga sanyi, ga kuda, ga sauro, ga yunwa, ga zawo, duk cikin daji. Iyayensu suna nan ɗar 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 ɗar, babu inda za su je a yi musu magana. Sai dai a ta musu yaudara ce za muna kaza, muna kaza, amma babu abin da ake. Ya jama'a, dole mu fito mu yi magana don gwamnati ta ji wannan aikin gwamnati ne ta kare jama'a, kuma ta gaza. Don gazawar gwamnati ce shi yasa ake zuwa a ɗauke yaran mu a makaranta. Kuma me gwamnati take yi bayan an ɗauke yara? Me gwamnati take ta kare makarantu? Babu. To za a zauna haka a yi shiru? Sai iyaye su sai da wannan, su sai da wannan, su je su anso 'ya'yansu. Me gwamnati take yi? Ba a yi ma iyaye magana. Iyaye sun sai da komi kamar Tegina, sun sai da duk abin da za su saida. Sun sai da duk ƙarfinsu abin da za su saida. A ƙauye me ake da shi? Me ake da shi? Wannan aikin gwamnati ne su kare jama'a, aikin gwamnati ne su fito mana da yaran nan lafiya daga Chibok zuwa Birnin Yauri, da kuma duk waɗanda ba mu sani ba a ƙauyuka. Duk arewa ƙauyuka ana nan an kwashe mana yara da mata wannan 'yan ta'adda. Kuma gwamnati ta san yadda za ta yi ta kawo mana tsaro a ƙasar nan.
Yaranmu su je makaranta, mu mu bi hanya, iyayenmu, yaran mutanenmu na ƙauyuka su koma ƙauyukansu, manoma su koma noma. Amma haka za a zauna kullum a je ana ɗauke yara nan, a ɗauke yara nan kamar awaki, kamar dabbobi. Sannan an yi shiru, an yi shiru, an yi shiru. To shiru ba namu ba ne, dole mu tashi mu ɗaga murya. Wanda zai iya magana ya yi magana, malamai a yi magana, sarakuna su yi magana, duk dattijan ƙasa a yi magana, a fito mana da yaran nan. Ba za mu zauna ba, yaranmu yanzu waje ruwa ake. Ina tunani yanzu ruwa yana ta bugun 'yan ƙananan yaran nan a daji. Iyaye suna nan suna ta addu'a. Babu wani ɗan siyasa, gwamna ko wani da za su je wurin shi su kai ƙara a fito musu da yaransu. Suna nan, gwamnoni suna nan Abuja suna ta siyasa. Abin da muka zaɓe su su kare mu, su kare mana dukiyarmu, ba su yi siyasa ba. An ɗauke mana yaranmu, komai ya tsaya, a je a fito mana da yaranmu. Komai ya tsaya kuma a kawo mana tsaro a ƙasa. To in babu tsaro, ban ga yadda siyasa za ta yi ba. In babu tsaro, ban ga wani titi ba da wani gada da zai ma jama'a amfani. Yaranmu a daji, ya jama'a, wata rana ina mamaki yadda shugabanninmu ke kwanta su yi bacci. Yaranmu duka muna da 'ya'ya. Yara 'yan ƙanana, ƙarfi shekara 4, shekara 6 a cikin daji. Kuma makarantun nan da aka ɗauke yara, da yaran suka dawo, iyaye ba za su sake mai da su ba. Sai a yi musu aure da wuri, su haihu da wuri, a samu matsalolin da ake samu in yarinya ta haihu da wuri. Sannan ba zuwa makaranta. Sannan mu mun zauna nan a Abuja ana ta biki, ana ta siyasa. Ya jama'a, mu kalli zuciyarmu, mu ce gobe kiyama akwai hisabi. Allah zai tambayi dukanmu, daga mu har shugabanninmu. Gwamnati, muna kiran gwamnati da tsattsawar murya cewa gwamnati ta tashi ta fito mana da yaran mu, ta ba mu tsaro ƙasar nan, ta ba mu tsaro, yaran mu su koma makaranta, manoman mu su koma noma, matan mu su koma gidajensu. Amma kullum a ƙauyuka ana nan da ɗarɗar, ba a iya bin hanya. A ƙauyuka ana nan mata ba su iya bacci. A yi ma matarka ko a yi ma ɗiyarka fyaɗe a gabanka, don Allah, don Annabi, wace irin ƙasa muka zama? A ɗauke mana 'ya'yanmu a kai su daji, gwamnati ta shiru. Iyaye sun rasa wurin wanda za su je. Suna ta kiran mu. Suna ta kiran mu. Saboda haka ya jama'a, mu tashi mu yi magana, gwamnati ki tashi ki yi aikin da kika ce za ki yi, da kuka ɗauki Ƙur'ani kuka rantse azumi 4 da ya wuce cewa za ku kare rayukan jama'a, za ku kare dukiyoyinsu. Amma ba cewa ba rantsewa kuka yi ba, ku ce za ku ci gaba da siyasa. Kamar komai lafiya, komai ba lafiya. Ya za a yi 'ya'yanmu suna cikin daji? Ana ruwa, ana sanyi, ana rana, ana ƙura, ana ƙudan tsando, ana maciji. Sannan shugabanninmu, gwamnoninmu ko shugaban ƙasa a kwanta, a kwanta. Jimillar waɗanda muka sani, yaran da aka ɗauke a makaranta tun Chibok har Birnin Yauri har Tegina, 413. Kuma duk wanda aka fito, jama'a iyaye ke biya su fito da shi. An ɗauke mana 'ya'ya, an talauta mu, ba a iya zuwa gona, an sa mu ɗarɗar kullum, 'ya'yanmu na cikin daji. Yanzu akwai tashin hankalin a duniya a ce ɗa na daji, an ɗauke, ba a san inda yaro yake ba. Kwana da kwanaki, sati da sati, wata da watanni, shekara da shekaru, shekara da shekaru. Ya jama'a, shugabanni, ku dubi jama'a da idon rahama, ku yi tunanin alkawarin da kuka ɗauka cewa za ku kare jama'a, ku yi ma jama'a magana, jama'a su ga cewa kun kula da su, ba siyasa kuka sa gaba ba.
Don yanzu kawai siyasa aka sa gaba. 2023, wannan ya canza party, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, ba a maganar 'ya'yanmu da ke daji. Gobe kiyama Allah zai tambaye mu dukanmu, akwai hisabi. Me muka yi sadda yaranmu an kwashe yaranmu zuwa daji? Balle shugabanni, nauyin da ke kanku ba ƙaramin nauyi ba ne. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka sa iyayen yaran nan su ci jarabawan nan da ka sa musu. Ya Allah, ka fito mana da yaran nan lafiya. Ya Allah, ka sa shugabanninmu, ka sa musu zuciyarsu tausayi da jinƙan jama'a, su mana adalci a ƙasar nan. Assalam. Na gode ƙwarai da gaske.